Rundunar Sojojin Najeriya ta tabbatar da fashewar wani abu da ake kyautata zaton bam ne a barikin Ilesa da ke jihar Ogun. Lamarin ya faru ne a ɗaya daga cikin ɗakunan da sojoji ke ajiyar kayayyaki a safiyar ranar Alhamis 14 ga watan Agusta. Mai magana da yawun rundunar soji ta bayyana cewa abin ya faru bai yi muni ba domin babu wanda ya rasa ransa. Sannan fashewar ta faru ne a safiyar ranar Alhamis 14 ga watan Agusta, kuma jim kaɗan bayan hakan wuta ta kama a wurin. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Laftanar Kanal Apollonia Anele, ta tabbatar da aukuwar lamarin a wata sanarwa da ta fitar. Sannan kakakin sojojin ta bayyana cewa fashewar da ta faru a barikin Ilesa a matsayin ƙarami, tana mai cewa babu wani abin damuwa. Sannan ta ce babu wanda ya rasa ransa a cikin lamarin, ko da yake ganin wurin ya ruguje sakamakon fashewar abin da ake zaton bom ne. Gaggawar da jami'an sojoji suka yi wajen kai ɗauki tare da jami'an kashe gobara ya sa aka yi nasarar kashe wutar da ta tashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kakakin rundunar sojojin ta tabbatar da cewa babu wanda ya rasa ransa sakamakon wannan abu da ya faru a barikin sojojin. Sannan abu mafi mahimmanci, babu asarar rayuka kuma babu wanda ya ji rauni. Sannan matsalar ta tsaya ne kawai akan ginin abin da ya shafa da kuma wasu kayayyaki da aka adana a ciki. A halin yanzu ana gudanar da cikakken bincike domin tantance girman asarar kayan, inji sanarwar. Rundunar sojojin ta buƙaci mazauna Ilesa da sauran unguwanni maƙwabta da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Rundunar sojojin ta Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumomin da abin ya shafa sun fara cikakken bincike don gano dalilin faruwar lamarin da kuma yadda za a kauce wa maimaituwarsa.